Tawaga ta musamman daga gwamnatin jihar Katsina ta ziyarci ƙaramar hukumar Bakori domin yin ta'aziyya tare da jajantawa ga 'yan uwa da iyalai na 'yan sa-kai da 'yan ta'adda suka yi kisan gilla. Tawagar a ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Muntari Lawal ta sauka ƙaramar hukumar Bakori da sanyin safiyar ranar Lahadi 5 ga watan 2 na shekarar 2023, inda suka samu tarba daga shugaban ƙaramar hukumar Honorable Alamamman Mai Citta da Honorable Amiru Tukur na Dabo da Majalisar Tarayya mai wakiltar Bakori da Danja da Honorable Engineer Abraham Ahmad Kandarawa, ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bakori. Tawagar ta ziyarci garuruwan Guga, Gwarangwazai, Kandarawa da Ɗan Baushi, inda waɗannan garuruwa ne mutanen da suka rayukansu suka fito, wanda ake hasashen yawansu ya kai kimanin mutum 41 ko sama da haka. Daga ɓangaren 'yan ta'addar, kamar yadda wasu wanda harin ya rutsa da su kuma suka tsira da rayuwarsu sun bayyana cewa.
Bako ne?
Ni wajen uwa nake.
To me ya faru ne? Naga ana maka jaje.
Eh, ɗana ne Rufa'in. Ya ta ita ta haihu.
Me ya same shi?
To, ya dai rasu.
Yana cikin waɗanda aka ce an kashe?
Eh.
To ya yanayin tsaro yake a wannan yanki naku?
A'a, to ne tun da baƙo ne. Ai kaga ba zan ce ga da yanayin tsaro yake ba. Ko ba gaskiya ba. Ni ma ta'aziyya ne.
To mun gode ƙwarai.
Ba wani ba a san da bako ne yanzu, kawai sai dai mu yi ma Allah godiya a inda muka tsinci rayuwar mu. A matsayin mu.
To yana da 'ya'ya nawa kenan ya bari da mata?
Eh, a gaskiya ba zan iya lissafa muku ainihin 'ya'yan shi ba. Saboda rayuwar da muka shiga dai yanzu, Allah da ya halitta mu shine mai ƙaunar mu. Kuma mun dawo maka subhanahu wataala, mun mu al'amuran shi.
Allah ya yi mu.
Yawwa, ba mu dogara ga kowa ba, mun dogara ga Allah. Yawwa, a nan kawai muka bar hidiman nan.
To Allah ya ba da haƙuri.
Mutanen garin kawai suka taso mana da harbi kawai.
Amma har yanzu akwai gawakin ko an riga an kwaso su?
Har yanzu akwai saura wanda ba mu gani ba.
Okay. Amma an riga an yi jana'izan?
Eh, an yi jana'izar duk wanda aka samu, mun yi jana'izar shi.
Mutane, kamar mutane nawa aka samu?
To yanzu dai a karanci gaskiya akalla mun samu kamar mutum, mu dai a nan mun samu kamar mutum takwas zuwa tara.
A nan ƙauyen nan?
Eh.
Su daga cikin nasu ba wanda kuka samu nasarar
kashewa? To ai ka san su ne wanda ko da an yi mun mu gani ba gaskiya, saboda mu muna gudun dama mu tsira da rayuwar mu, saboda mu san abin da haka zai kasance ba. Idan ka san abin zai kasance haka ba za ka je ba, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Yauwa.
Me ka ce sunanka?
Aminu nake.
Aminu me?
Aminu Ibrahim.
Ibrahim. Me sunan wannan ƙauyen?
Garangozai.
Eh?
Garangozai.
Wanda
Akalla an yi nasarar hallaka 'yan sa-kan wanda yawan su ya kai sama da mutum 120 ko fiye da haka a wani ɗauki ba daɗi da aka yi na tsawon kwanaki 2. Da yake miƙa saƙon ta'aziyya a madadin gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Bello Masari, sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Muntari Lawal ya bayyana cewa.
A yanayi irin wannan, ni magana ban iya ta. Tsakani da Allah, wannan abu da ya faru, mummunan abu ne da ba musulmin da zai so ya ga wannan. Kuma ya faru, ba abin da ya saura gare mu illa mu mutanen nan addu'a. Saboda haka, ina bara addu'a, Allah ya ji kansu, Allah shi musu gafara.
Amin.
Allah shi albarkaci bayansu. Sun yi mutuwa ta shahada, su sai su gode ma Allah. Sai su gode ma Allah. Wanda ke zato ya yi wasu ɓarna, ko ya kashe su, ko ya tsoraci su.
Daga ƙarshe ya bayyana saƙon tallafin gwamnatin jihar Katsina da na ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, tare da yin addu'a ga 'yan uwa da iyalan da abin ya shafa da sauran al'ummar ƙaramar hukumar Bakori da jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, amin. Sakataren gwamnatin ya samu rakiyar kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Katsina, Alhaji Yawo Umar Gwajo-Gwajo, da takwaran shi na ma'aikatar albarkatun ruwa, Honorable Musa Adamu Funtuwa, da na yaɗa labarai, Honorable Abdulkarim Yahaya Sirika. Sauran sun haɗa da mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin tsaro, Alhaji Ibrahim Katsina, da takwaran shi na samar da hasken lantarki, 'yan jaridu, jami'an tsaro da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.